Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban da muke kawo muku a wannan tasha ta Tazkiya TV. A wannan lokaci za mu kawo muku wani bayani ko ce jawabi ko kuma mu ce wata 'yan lecture a taƙaice wanda babban malamin addinin musuluncin nan ya gudanar game da masu cewa ba sa neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, Baffa Hotoro da sauran masu goya masa baya irin su Mai Gemu a maƙogwaro, irin su Masa'idu Mai Kwano da dai sauransu. Inda malamin ya tabbatar da cewa duk wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya kaɗe har ganyensa, ya kaɗe dan an yi ganyensa, don mutum ma directly wuta zai tafi, ba wata magana. In dai baka neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai baka da wani amfani, ƙarshen ka wuta. In Allah yadda yanzu za mu sada ku da shehin malami a wannan tasha mai albarka don a ji cikakken bayanin da ya yi akan haka tare da hujjojin da ya kawo masu ƙarfi wanda suke nuna haka wanda malamin ya kawo in Allah ya yarda. A yi sauraro lafiya.
Allah ka sa, Allah ka riskar da taimako annabi gare mu ninkin baninkin duniya da lahira. Duk wanda bai san taimakon manzo Allah ya kada yan uwa. Duk halittan Allah taimakon annabi ta samu, ko ta sani ko ba ta sani ba, ko ta da ko ba ta yadda ba. In dai rahama taimako ne ko ba taimako ba ne, in dai rahamar Allah taimakon Allah ne, to manzo Allah ne wannan rahamar. Kaga komai da mutum ya samu in dai rahama ne to taimakon manzo Allah ne. Kuma an har wannan taimakon bai riski mutum ba to definitely sai ya shiga wuta. Bara ka tabbacin kuma samun taimakon wanda zai maka amfanin ƙarshe shine ka samu wannan ɗaukiran alkiyama. Har ma idan aka yaƙi a ƙasa akan ce ai ga motocin ƙungiyar neman taimako na duniya, Red Cross ko ga motocin ƙungiyar kawo ɗauki ko ƙungiyar neman taimako, al'igasa ma ake kiranta, ko first aid, akwai al'isafat ko akwai igasa, akwai sa'af, sannan kuma akwai ainihin ita wannan ɗin na neman taimako. Dukkan me suke yi sunan su neman kawo ɗauki. Idan har lalle kawo ɗauki wani ɗan adam zai iya kawo wani ɗauki saboda yaƙi ko saboda talauci ko saboda ciwo ko saboda neman gudunmawa, 'yan fashi sun kama shi, ko saboda kaza kaza da sauransu, za ka iya kiran waya ka kira 'yan sanda a kawo maka ɗauki a gidanka ko a daji. Ana yi ko ba a yi? Amma abin mamaki wai har mutum ya dinga inkarin haka a janabin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shin da kawo ɗaukin ɗan fashi da kawo ɗaukin ɗan sanda da na soja da koma na waye, wa ke kawo ne wai? Ba Allah ne ke kawa ba, amma ta hannun wa? Ta hannun wanda ya gana ma daga cikin bayinsa. To idan har Allah zai kawo ɗauki ta hannun ɗan sanda, zai kawo ɗauki ta hannun gwamnati, zai kawo ɗauki ta hannun barayi ainihin yan banga, zai kawo ɗauki ta hannun wani ƙato ma wanda ya fi ka ƙarfi ka ce da Allah mala taimake ni, ko ba ka ba ne? Kuma idan har Allah zai kawo ɗauki ta hannun wani zuwa gare ka, wai menene abin da zai gaza kawo ɗauki ta hannun Annabi Muhammadu? Kana jin cewa ba Allah ne kenan, sai dai kana jin annabi ne Allah, kai ne mushrikin kenan. Eh mana, wato abin da yake fahimta suna ƙoƙarin jingirta shirka ga wasu, su ne fatantiran mushrikai. Domin ni in ka kalli abin da irin basira za ka rasa cewa to wai suka fahimta, wai suna fahimtar annabi ne kenan yake kawo ɗaukin koko Allah. Duk duniya ba wani wanda zai ya ce annabi ya kawo mai ɗauki ya fahimci cewa wai yana nufin annabi ne mubasharata bi zatihi. A Allah nake kawo ɗauki ta hannun manzo Allah. Kuma kai ma ka isa abu ta hannun wani naka na hannun damanka, ko ba haka ba ne? A kama kafa da kai a rasa komai ta hannun wani, amma ana kama kafa da wani a samu saboda wannan yana da alfarma a wurinka. To annabi bai da alfarma a wurin Allah ne? Da idan aka kama kafa da shi Allah zai ki? Kai ma matarka ta yi alfarma a wurinka aka kama kafa da ita aka samu, dan uwanka, wanka, babanka, kakanka yayi alfarma a wurinka aka kama kafa da su aka samu a wurinka, ballantana Muhammadu Rasulullahi. Ka ce wai in an ce Allah dan albarka annabi shi an yi shirka, ko kuma dan haka kai baka buƙatar taimako annabi Allah kadai. To akwai zanni wa man khalaqatu wahida mahrumun alaihi wallahi. Ai wannan ya mu annabi izgili. Kuma ka sa abin tausayi, Wai yanzu duk an tare ne ana kare shi, shi kuma sai hura hanci yake yayi tauhidi, sai hura hanci yake yayi tauhidi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wai wannan irin tauhidi ne wannan ba annabi a ciki? Ni na rasa irin tauhidin da babu annabi a ciki. Wannan irin tauhidi ne ba annabi? Wala in sa'alta man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Ba kafara fa Makka fa mushrikai ba. Allah ya ce zaka tambaye za su ce maka Allah ne halitta. Sun yadda kenan Allah ne halitta, ya halicci sammai da ƙasa, ya halicci komai. Amma me hada su da Allah? Me hada su? Saboda sun yarda da Annabi Muhammad. Shikenan fa Muhammad Rasulullah ne rigimar. A'a. To ka rasa wannan mutane kuma ana ta kumfin bakin tauhidi, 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 har wai wani haƙƙin Allah ko uban waye zai kwato haƙƙin Allah? Oho. Kar wallahi da mamaki. Eh, Allah yanzu ya zama wani mai rauni kenan, za sai an kwato ma Allah haƙƙin shi. Eh, ya zama gaje yanzu ana fito da rigima ne a kwato ma Allah haƙƙi. Kuma ka san abun haushin, wurin annabi ne za a kwato ma Allah haƙƙi. Wai annabi ne zai ƙwace haƙƙin Allah. Mu ne muka tura ma Allah annabi haƙƙi zai ya mamaye. Saboda haka yanzu ana rigima ne za a kwato ma Allah haƙƙin shi a wurin sayyidina Rasulullah. Wannan bala'i komai na Allah da annabi a cikin yan uwa. Duk abin da ainihin wai ka tunkari Allah da shi babu annabi, Allah baya so, Allah ba zai kalla ba. Ya ishe ka ishara kalmar shahada ne sai ka gwama, in ka ce la ilaha illallah sai ka gwama da Muhammad Rasulullah, sannan ka shiga musulunci ko kai waye. Sallan nan kana cikin yin ta, kuna cikin ganawa da Allah, Allah zai ce sai ka gane ni gida zan karɓa. Sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai ka san dalilin da yasa aka sa tahiyya kenan ko na raka'a biyu? Saboda sallan asuba raka'a biyu ne. Da a ce iri guda, da a ce sallan asuba ba raka'a biyu ba ne, to da raka'a huɗu za a yi sungul tahiyya. To idan aka yi haka to sallan asuba ba tahiyya ba gaisuwa annabi a ciki. Da haka shikenan Allah ya ce da raka'a biyu tahiyya, da raka'a biyu tahiyya, da raka'a biyu tahiyya. Sai aka ce magariba raka'a uku, sai Allah ya ce to ta ɗayan ma ƙarshen ita ma dole a mata tahiyyar ta daban saboda a gaida Annabi Muhammadu. Daga nan wutiri ita ma ta samu tahiyyar dole. Saboda duk abu, saboda annabi ya shiga dole. Amma ƙa'idar sallah ai bibi ne. Ƙa'idar sallah bibi ne, ko nafila ce bibi ne, ta farilla ma bibi ne. Sai wutiri ta zo ita ɗaya nafila, sai magariba ta zo da wutiri abin nan. Allah ya ce to a datsa gaisuwa bibi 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 dole. Inda hankali sai a ce to masu huɗu a musu sungul bana kawai, da azahar da la'asar da isha a musu sungul tahiya. To idan aka sungul tahiya to masu bibi ba za su samu tahiya ba kenan. Saboda haka Allah ta'ala ce dole sai an gaida Annabi alaihi salatu wasallam kowane gaba biyu. To mutum abin mamaki ne wannan lamari. Komai na Allah, zakkanka, hajjinka, ainihin menene naka, azuminka, matuƙar bai biyo ta hannun Maulana Rasulullahi ba, to Allah ta'ala ba zai kalli wannan ba. Eh, kamar yadda na faɗa ne ɗazu na ce idan ka ce ma ubanka ba babban buƙatan taimakonka, dan Allah ka kalli maganar nan da idan basira, ba babban buƙatan taimakonka, ka cire nassi, ka cire komai, babanka kawai ka ce baba eh ni fa na yi wuya na yi kauri, ban buƙatan taimakonka. Ka kalli baban, baban ya kalle ka. Baba ya ga ɗa mai ladabi ko? Ya ga ɗan kirki? Oh, ya ga me? Ya ga ɗan banza, ya ga mahaukaci, ya ga wawa, ya ga jaki, ya ga dolo. To wanda ya gama baban shi haka, baban shi ya ga dole, ya san ya haifa hasara, ya san ya haifa wanda ba zai samu albarkarsa ba. To ina ga wanda ya gama Maulana Rasulullahi. Wai a ce kuma bai rashin kunya ba, a ce bai sul adabi ba, a ce bai zagi manzo Allah ba. To ko babanka ne ka gama haka, na rantsa da Allah ka zage shi. A matsayin uba da ɗa, ɗa ya gama babban bukatan albarkarka, to wallahi ya zage shi. Ko da ko sai na Allah ya ce ba babban bukatan taimakonka sai na Allah, to alƙur'ani ya zagi uban shi. Ballan sana Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun yana da haɗari ƴan uwa, akwai haɗari, akwai haɗari. Saboda mu kula da irin wannan yanayi. Allah ka tsare mu alfarma manzo Allah. Kuma ka san abun haushin, sun fi kowa neman taimako. Duk sallan duniya aka gama, gashi fa Allah aka gama gana da shi, amma sai an nemi taimakon mutane. To da Allah ina tauhidin? Ina tauhidin yake? A nemi taimako wurin gwamnati, a nema wurin mutane, a nema wurin alhaji, a nema wurin honorable, a nema wurin kaza, a ne har ba a hakura ba, har ma dan guntun dan agaji da kwando fi sabilillah, ko ba haka? A nema fatocin layya, a nema fatocin sallah karama, ko ina a nema a rediyo, a nema kaza, a nema har ina. Duk wannan ba neman taimakon mutane ba ne mutum, amma ya kasa ganewa.
Ashe cikakken mushriki ma shine cikakken mushriki. Sai annabin ne kake cewa ba za a nemi taimakon manzo Allah ba? Kana nufin kai mutane sun isa su maka taimako, amma manzo Allah bai isa Allah ta'ala ya taimako saboda shi ba? To mu taimakon manzo Allah muke nema, domin komai na Allah yana hannun manzo Allah ne. Manzo Allah ya taimake ka, ya zo maka da musulunci, ya taimake ka, ya zo maka da Qur'ani, ya taimake ka, ya zo maka da shari'a, ya taimake ka, ya zo maka da komai, ya taimake ka, ya zo maka da kalmar da za ta sa ka cika da ita ka shiga aljanna, kalmar shahada. Sannan shi ya taimake ka a tambayar kabari za a maka ya sauƙaƙa maka. Shi ya taimake ka wurin cire ranka, aka ya ɗauke maka raɗaɗi, kashi 90 bisa 100 ya tafi da shi. Kai kashi 99 ma bisa 100 ya tafi da shi. Ya ce ka ji ɗaɗan ƙwaya ɗayan. A ƙwaya ɗayan ne kowa ke zufa yake wayo wayo idan ka zo cire rai. Mazala ya ƙwaya ya taimake ka, ya tafi da sauran. Mazala ya taimake ka, ya ɗauke maka duk wahalar ɗawainiya, ya roƙo maka rahama ko ta ko ina, gabar da yamma, kudu da arewa duka. Mazala ya taimake ka wurin tashin, wurin busan ƙaho, ya taimake ka wurin tashin busan tashin kiyama, ya taimake ka wurin hisabi, ya taimake ka da shifa'atul uzuma. Duk fa shi ya maka wannan taimakon. Amma wai duk wannan taimakon wai baka buƙata? La ilaha illallah. Da mutum ya san mashin da ya taro, to da ya gaggawan tuba, wallahi da ya gaggawan tuba. To amma akwai tamarrudi, akwai jahili murakkabi ne, ya rita kin annabi ya riga ya daki zukatansu, sai tsani su ji an ce annabi, sai tsani su ji ana yaban annabi, kallon da hankalinsu ya tashi akan cewa zai bani bayan annabi. Eh, ludufinka ya annabi, jalabinka ya annabi. Ka kalle da hankalinsu ya tashi, aka dinga abun kunya, wai har fim ma ba ƙyale su ba. Na rasa wannan masifa. Saboda yana da kyau mu kiyaye irin wannan musiba. Nassosa ko waɗanda sahabbai suka nemi ɗaukin manzo Allah ga su nan burjik. In kana faɗin cewa wai ai annabi yana da haƙƙin a nemi taimakon shi ne idan yana da rai, wai bayan yayi wafati kaza kaza, ka ji jahili, kana nufin cewa Allah zai yi dan annabi kenan, in bayan annabi ya mutu Allah ba zai yi ba dan shi? Allah tsoron annabi yake ji? Ka ji hauka. Sannan kana nufin annabi bai da alfarmar da zai bayan shi dan yayi wafati, kai ubanka yayi alfarma bayan ya mutu aka yi domin sa? A haba, ya haka? Sannan kuma bayan wannan kana nufin cewa duk in wannan sahabban annabi guda nawa ne suka je kabarin annabi rawadarsa suka nemi ɗauki akan bala'o'a daban-daban, har da yasa na Fatima, Sayyidina Aliyu ya je, sahabbai sun je, an yi fari a Makka, a Madina aka rasa ruwa, Nana Aisha ta je, ku je ku huda kabarin annabi, idan sama ta hangi kabarin alƙur'ani sai ta yi ruwa. Kuma aka yi haka a ranar cikin ruwa aka kwana male-male a cikin Madina. Wato abubuwa irin wannan akwai tayar da hankalin yan uwa. Allah ka bar mu da sayyidina Rasulullahi. Allah ka mana ruwan wannan musiba. Allah ka bar mu da annabi. Allah ka bar mu da annabi. Allah ka jarabce mu da rashin ganin girman annabi. Abin da zai baka tsoro, yana fajero mutanen da ya raina ne yake ganin su kafirai gudugun gudugun, har yana ce musu mushi. Ya kira sunan Shehu Tijjani ya ce mushi, ba a neman taimakon shi. Ya kira Shehu Ibrahim ya faɗa, ya kira Shehu Dan Fodo ya faɗa, ya kira wani wani halluti ya faɗa. A fa wannan zirin, a zirin wanda yake ce musu mushe fa, a zirin ne fa kira sunan manzo Allah shi ma kai har da kaza, bai bukatan taimakon sai na Allah. To shi Allah zai maka zanni wa ma khalaqatu wahida ne waja'alta lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahatta lahu tamhida sumat wa azi kalla law kalla li ayatina anida sa'urhiquhu sauda. To irin abin taimakon da Allah zai maka kenan. Duk wanda ya ce annabi ya fita tsakanin shi da Allah, to ƙarshe gaba da gaba da jalala za su yi da Allah. Domin annabi ne kada hijabul azami, shine hijabur rahmatu, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk wanda annabi ya kauce bashi da Allah, Allah zai kona shi ne, jalala ne gaba da gaba. Shi Allah zul jalali ne, annabi ne zul ikram. Ba suna Allah zul jalali wal ikrami ba? To Allah shine zul jalal, tajallil jalalati. Manzo Allah ne zul ikram din, shine ainihin tajallil jamalati, shine rahmatul lil alamin din. Idan annabi ya kauce shi kenan an shiga uku kuma. Kaji wani soko wawa. Allah ka tsere mu alfarma sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqana salatu bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi, wannan cikakken bayani kenan aka saurara daga bakin babban shehin malami Sheikh Dr. Usman Alsaminakawi, wanda ya akan wa'anda suke cewa ba sa neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce malam ya ja hankalin mutane, ya ja hankali game da cewa duk wanda baya neman manzon Allah ya kaɗe, baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kaɗe har ganyensa. Kai hasali ma directly mutum ɗan wuta, wuta zai tafi kawai. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai taimake shi ba, to wuta zai tafi, tare da hujjoji da malam ya kawo. Wannan dai babban ƙalubale ne ga irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, Baffa Hotoro, Mai Gemu a Maƙogwaro, masu goyon bayan su, Sa'idu Mai Kwano, Malam Musa Lukuwa, Sa'ad Sadis Sunna, da duk wa'annan wa'anda suke goyon bayan nasu kenan, su ma suna goyon bayan ba sa neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Mu dai muna neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cece mu. Allah ya Ubangiji, mu mun fake da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah, muna neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkacinsa Allah kai mana ka sa mu a aljanna. Allah Ubangiji ka sa mana cikin wa'anda suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya duk rintsi duk wahala albarkacinsa. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakarwa tare da wayarwa da al'ummar musulmi kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.